Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أبا الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna cikin darasin littafin Sharhu Jawami'ul Akhbar, darasi na 22 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, jiya mun fara karanta hadisi na 7 a cikin wannan hadisi ko a cikin wannan littafi mai albarka, wanda a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana ko ya nuna mana wasu abubuwa ɗabi'u guda huɗu wanda idan mutum ya zamto ya kasance a cikinsu, ya ɗabi'antu da su, zai zamto munafiki tsantsa. To daga cikin bayanin da aka yi a cikin wannan hadisi sai ke cewa wa min fadlillahi tabaraka wa ta'ala wajadtu dirasatin jaddatin min hadha al-qabil aqlabu fiha ala sahih al-Bukhari wa Muslim wa sunan wal masanid yastakhrijuna minha al-abwab at-tarbawiyya wa tariqat at-ta'lim wa wasa'il at-ta'lim, wa hadha kulluhu barizun wa zahirun. ولو كان في الوقت متسع لذكرت أمثلة وأمثلة كثيرة جدا من هدي النبي صلى الله عليه وسلم في التعاليم. Malaki cewa daga cikin falala Allah maɗaukin sarki na samu daga cikin darasat da yawa wanda suke masu kyau a wannan ɓangaren da yake magana akan cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin, kamar yadda muka bayani cikin bayanin malam da ya ajiya, cewa idan manzan Allah zai ba da wani ilimi yakan iya amfani da nambobi, abubuwa guda uku ko abubuwa guda huɗu ko abubuwa guda kaza. To sai ce wanda ya samu abubuwa da yawa a cikin wannan ɓangare, amma misali ya ciro da yawa a cikin Sahih Bukhari da Muslim da kuma sunan da masanid gaba ɗaya, ya ce yastakhrijuna minha al-abwab at-tarbawiyya wa tariqati at-ta'lim. Ana fitowa daga cikin waɗannan littafi Sahih Bukhari da Muslim da sunan da masanid gaba ɗaya, ana fito da babubbuka babubbuka wanda suke magana akan tarbiyya da kuma hanya ta koyar da mutane da kuma abubuwan da ake amfani da su wajen koyarwa. Yace wa masaliku kathira yaslukuha alaihi salatu wassalam litashwiqi wa shaddil azhan wa targibi wa istigdami wasa'il al-idahi wa ghayr zalika min umurin kathira. Yace hanyoyi suna da yawa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi su domin sanya shauki ga wanda suke sauraron sa akan abin da zai karantar da su, da kuma tattaro da hankalin masu sauraro da kwadaitar da su, da kuma amfani da dukkan wasu hanyoyi da za su fito da al'amarin fili da wasu waɗannan daga cikin al'amura masu yawa yastakdimuha wanda ya amfani da su. Wa yastakdimu ba'dal mushtagilina bi tarbiyya wa ta'lim nazairiha aw shabihiha ko shabihan laha, lakinnahum yastashhaduna alaiha bil garf. Yace sai dai da yawa daga cikin wanda suka shagala da ba da tarbiyya ko koyarwa suna amfani da abin da yake kishiyar waɗannan abubuwa ɗin ko makamantansu, wanda a cikinsu suna kafa hujja da abubuwan da yake na Yahudawa, suna ba da dalili ko kuma suna kafa hujja da shi cewa ba Yahudi kaza ya ce ko wane ya ce, ko kuma hanyar da suke bi suna bi ta wannan hanyoyin Yahudawa da suka bi wajen ɗora mutanensu akan abin da suke so.
Wala yadri haula anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam allama ahsana ta'alimin wa addaba ahsana ta'dibin wa rabba akmala tarbiyatin salawatullahi wa salamu alaihi. Yace wanda waɗannan mutane ba su san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mutane mafiya kyawun koyarwa, ya ba wa mutane ladabi mafi kyawun ladabi da ya koyar da mutane, sannan kuma ya yi raino mafi cikar raino wajen ba da tarbiyya alaihi salatu wassalam. Fashahidu annahu yanbaghi an yakuna hunaka iqbalun sadiqun min almurabbiyina ila sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da yake ya kamata ga dukkan wanda zai fuskanci karantar da mutane ko ba da tarbiyya, to yayi fuskanta wacce take ta gaskiya daga cikin waɗanda suke ba da tarbiyya ko renon mutane, to su fuskanci sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kana al'amru yudawilu alayka ikra, ya ce idan al'amarin zai tsawo a gare ka, da aka ce karanta Bukhari, Muslim, Sunan, Masanid gaba ɗaya, to idan al'amarin zai tsawaita a gare ka, to ka karanta Al-Adabul Mufrad lil Bukhari. Adabul Mufrad littafi na Bukhari wanda ya yi amfani da salo na karantar da mutane wasu al'adaf, ladabai na ɓangarori da yawa wanda zai taimaka al'umma idan an karanta wannan. Wastakhraja minhu alwasa'il allati kana yaslukuha fi ta'lim, ya ce ka fitar da hanyoyi waɗanda zaka bi su wajen koyarwa idan ka karanta wannan littafi ka fahimce su, ma'ana ka fahimci abin da yake ciki da sigar da manzon Allah sallallahu ya bi wajen karantar da mutane da kuma nuna musu abin da yake mafi alkhairi a gare su duniya da lahira. To sai ka ɗauko salo da hanyoyi da manzo Allah ya bi a cikin wannan littafi. Sai yake cewa ya'ani unzur ila qawlihi alayhi salatu wassalam li Mu'az wa da'a yadahu ala mankibihi. Sai aka baka misali guda aka ce kai duba zuwa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya gaya Mu'az dan Jabal, ya ɗora hannunsa akan kafaɗarsa, sai ya ce masa ya Mu'azu inni uhibbuka fala tad'anna dubura kulli salati an taqula Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Yace ya kai Mu'azu, lalle ni ina son ka. Mazala yake ce bas ina son ka, saboda haka ina son ka da alkhairi. Abinda nake so a gare ka, kada ka sake ka bari a bayan kowace sallah, inda sallah ta farilla ce, face sai ka faɗi wannan zikiri saboda ƙaunar da nake maka na gaya ma wannan zikiri da kuma alkhairin da zaka samu a ciki, shine Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hadhihi kam tustakhraj minha min wasa'ilin fi at-ta'limi wa hadisin kathira jiddan an annabi sallallahu alaihi wasallam min hadha al-qabil. Malai yake cewa da yawa zaka fitar da abubuwa hanyoyi a irin wannan ɓangare na koyarwa. Hadisan suna da yawa ƙwarai kuwa wanda suke daga wajen manzo Allah sallallahu a irin wannan ɓangare. To kaga manzo Allah sai ya tausasa masa, ya ja shi a jiki, har ya nuna masa cewa yana son shi domin ya ba da attention ɗinsa akan abin da yake so ya gaya masa na alkhairi, sai ya tattaro da hankalinsa. Kamar misali na gaba, hadisin da ya Mu'azu din wanda manzo Allah sallallahu ya fuskanta bayan ya sun yi tafiya, ya dora shi ya hau kan bayan Annabi sa akan jaki, suna tafiya suna tafiya, ya ce ya Mu'azu, ya kirawo shi, ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, amsawarka ya ma'aikin Allah. Wata rawa aka ce sai da suka dan sake yin tafiya, suka yi tafiya, suka dan yi nisa, sai ya sake kiransa ya Mu'azu, ya amsa. Bayan an sake yin tafiya ya sake kiransa ya Mu'azu, saboda muhimmancin abin da zai gaya masa, saboda yana so ya tattaro hankalinsa akan abin da zai gaya mu. Sai yake ce masa to shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi, kuma menene haƙƙin bayi akan Allah? To sai ya gaya masa cewa haƙƙin bayi akan Allah, ma'ana haƙƙin wannan bayi akan Allah, haƙƙin da Allah yake akan su shine su bauta masa, kada su yi shirka da shi da komai. Haƙƙin kuma da bayi suke da shi akan ubangijinsu ba zai azabtar da wanda bai yi shirka daga cikinsu ba. To kaga wannan shi ma wani salo da wata hanya ce da manzo Allah ya bi Wajen tabbatar da ilimi da kuma nuna masa abin da yake so ya fahimta cikin ruwan sanyi, da kuma nuna ƙauna a gare shi yadda ya goya shi akan wannan jaki. Aka ce wannan yana nuna falalan Mu'az dan Jabal, yanda ya hau abun hawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma manzon Allah ya keɓance shi da wani ilimi akan wasu sahabbai na wannan lokaci. A wannan lokaci da yawa daga cikin sahabbai ba su san wannan ilimi din ba, har sai da Mu'az ya zo barin duniya, yana kwance akan shimfiɗa ya faɗi wannan hadisin don jin tsoron kada ya ɓoye ilimi. Kala sai ya ce arba'un man kunna fihi, abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a cikinsu, wa haza min kamali ta'alimihi, wanda yana daga cikin kamala ta koyarwarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kana fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi. Wani abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a cikinsu ya zamto tsantsan munafiki, cikakken munafiki. Wanda kuma ya kasance a tare da shi akwai ɗabi'a daga cikin waɗannan guda huɗu, ko da guda ɗaya ce, to har yanzu dai akwai wani yanki a tare da shi na ɗabi'a da yanki na munafunci. Haza fihi dabtun kama qulta lil mas'ala, kama qultu lil mas'ala, wa fi aidan tashwiqun laha anta law lam tasma hadha al hadith qabl summa samita hadhihi al kalma. Aka ce a cikin wannan akwai tsari da manzo Allah ya bi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan mas'ala. Sannan kuma akwai a sanya shauki akan wannan matsala ɗin da ake so a nuna wa mutane. Aka ce da ba a ce, ma'ana da a ce baka taɓa jin wannan hadisin ba kafin wannan lokaci, sai aka ce maka wannan kalma da aka ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan zuwa ƙarshe, to ma za ta haraku fi qalbika ma hiya hazil arba'a akhbirna biha. Saboda haka ana ce maka arba'un man kunna fihi, abinda zai kai komo a cikin zuciyarka shine zaka yi tunanin cewa menene waɗannan abubuwa guda huɗu, a ba mu labarin su, ba ni labarin su, menene abubuwa guda hudun nan. Shine arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisan zuwa ƙarshe. Fihi muqaddimatun muhimma fil bab labudda minha bayna yaday al mawdu'. Mala ya ce a cikin wannan mawdu'i akwai muqaddimat wanda suke muhimmai, wanda babu makawa yana da kyau a yi bayanin su. To daga nan sai yake cewa hazal hadis hadisu Abdullah bin Amr radiyallahu an. Wannan hadisi na Abdullah dan Amru radiyallahu an, ya ce a cikin sa fi bayani kisalil munafiqina wa sifatihim, a cikin bayanin ɗabi'u da sifofi na munafikai da ake yi, wa bayanu zalika minan nabi sallallahu alaihi wasallam ummatihi, wa huwa ala wajhi tahdhir, kuma bayanin hakan daga manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa a bisa fuska ta tsoratar da mutane akan sifantuwa da wannan ɗabi'u. To shi yasa aka samu waɗannan bayanuka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yansahu a yansihu ummatahu muhadhiran min hadhihi al-awsaf al-dhamima wal kisali shani'a. Annabi sallallahu yana yi wa al'ummarsa nasiha ta hanyar tsoratar da su da yi musu gargaɗi akan waɗannan sifofi wanda suke ababen zargi da kuma ɗabi'u wanda suke marasa kyau, allati ya awsafu ahlun nifaqi, waɗanda wannan sifofi ne ga ma'abota munafunci. Munafukai su suka siffanti da irin wannan ɗabi'u. Wa amma ahlul iman fa inna sifatihim adadadu hadhihi sifat. Yace amma waɗanda suke ma'abota imani, haƙiƙa sifofinsu kishiyar waɗannan sifofi ne. A yatasifuna bisidiki wal wafa'i wal amana wa ri'ayatil huquqi wa ghayr zalika minan nu'uti al mubaraka was sifati tayyiba allati yattasifu biha ahlul iman. Malaiki cewa wanda su ahlul imani suna sifantuwa da gaskiya da cika alkawari da amana da kiyaye haƙoƙi da wasu waɗannan daga cikin sifofi wanda suke masu albarka da kuma sifofin da suke masu tsarki wanda ma'abota imani suke sifantuwa da su.
Wa amma sifatu allati huna fa hiya min kisalil munafiqin. Mala ya ce amma sifofin da ake magana a nan suna daga cikin ɗabi'u na munafikai. Wa min sifatil munafiqina, wannan sannan kuma sun kasance daga cikin sifofin munafikai da kuma ɗabi'un munafikai. Wa yazkuru an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam muhadhdhiran ummatahu minha hatta yatahasha Abdullahi al-Mu'min min hadhihi al-awsaf adh-dhamima allati hiya min awsaf al-munafiqina. Yace manzo Allah yana tunatar da al'ummarsa ta hanyar yi musu gargaɗi har ya zamto bawan Allah mumini ya nisanci waɗannan sifofi wanda suke ababen zargi, waɗanda sifofi ne ko kuma sifa ce daga cikin sifofin munafikai. Wa ba da alaihi salatu wassalam hadithahu al-mubarak hadha bi qawlihi. Manzo Allah sai ya fara hadisin sa wanda yake mai albarka da faɗin sa cewa arba'un man kunna fihi wa hadhihi tariqatun badi'atun fit ta'limi taksuru fi ahadithir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan hanya ce wacce take mai kyau a cikin koyarwa wanda ta yawaita a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kathirun ma yabda'u bi zikri raqamin, imma an yaqula arba'un aw khamsun aw sittun aw sab'un aw ghayr zalika min al-arqami allati kathiran ma ta'ti fi sunnah. Yace da yawa wanda manzon Allah yakan iya a fara faɗin hadisinsa ko maganarsa da ambatan namba, ko dai ya zamto ya ce arba'un guda huɗu ko guda biyar ko shida ko bakwai ko makamancin wannan daga cikin nambobi dai wanda da yawa sukan iya zuwa a cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi al-arqam dhikruha fil bidayati mufidatun jiddan lil muta'allim wal mutalakki, li'annahu idza zukira lahu ar-raqam fil bidaya. Yace waɗannan ambatan nambobi da ake ambatansu a farkon darasi ko lokacin da ake so a karantar da wani wani abu, a cikin wannan akwai fa'ida wacce take mai girma ga wanda yake mai koyo da wanda yake ɗaukar ilimi, domin yayin da aka ambata a gare shi cewa abubuwa nan ba su kaza, akwai abubuwa guda kaza, abubuwa guda kaza, abubuwa guda kaza, to yakan iya tasirantuwa da abubuwa guda biyu. Na farko, awwalan, tashawwaqa li ma'rifati tafasil, zai yi shauƙin ya san menene tafasil ɗinsu, ma'ana rabe-raben waɗannan abubuwa ɗin, tunda an ce masa abubuwa guda uku ko abubuwa guda huɗu, to zai yi ta shauƙin a gaya mai menene abubuwa guda huɗun nan, yaya bambancin su yake, yaya abubuwan suke. Na biyu, wa thaniyan kenan, li'anna zalika adbatu lil ilmi wa amkanu lil fa'ida wa ada'a li thabatiha. Yace na biyu shine wannan yakan iya zamtowa tsari wajen koyarwa da kuma mafi tabbata, zai tabbatar da fa'idar da ake buƙata ta wannan ilimi, sannan kuma yakan iya kasancewa hanya ce da za a tabbatar da wannan ilimi tabbatuwa wacce take mai ƙarfi, tabbatuwa wacce take wacce ake buƙata. To shi yasa sai ake amfani da irin wannan lambobi. Wa kullukum ya'lamu anna ma yazkuru a mazdaran birakamihi wa adadihi yadbituhu al-insanu akthara mimma yuzkaru lahu hadha duna zikri raqamin aw adadin. Yace dukkaninku kun san cewa abin da ya zo a farko aka faɗe shi da namba ko wani adadi, to yakan iya tabbatuwa, ɗan adam yakan iya riƙe shi fiye da yanda za a ambata a gare shi in ba a ambaci wannan namba ɗin ko adadin ba. Wa haza min kamali ta'alimin nabi sallallahu alaihi wasallam wa husn nusuhihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan yana daga cikin kamala ta koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kyawun nasiharsa. Yasa ya ce arba'un man kunna fihi, wa huwa yaqulu zalika ala wajhi at-tahdhiri lil ummati, kuma yana faɗar haka ne akan fuskar tsoratarwa ga al'umma. To shi yasa sai ya ce arba'un man kunna fihi, ay ihzaru hadhihi sifat, abin da ake nufi ke ma'ana ana yi muku gargaɗi daga waɗannan sifofi, wabta'idu anha, ku nisance su, wa iyyakum wa iyyaha, Fa innaha min awsafil munafiqin. Manzo Allah ya ce ina hana ku daga waɗannan sifofi, domin yana daga cikin sifofi na munafikai. To shi yasa sai ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, ai idza jitama'at fihi hadhihi al-kisal al-arba' kana munafiqan khalisan. Idan waɗannan ɗabi'u guda huɗu suka tattaru a gare shi, to shine zai zamto tsantsan munafiki din. Li'anna hadhihi sifat al-arba iza iktamalat fil abdi, domin waɗannan sifofi guda huɗu idan suka tabbata suka samu cika gabawa, wajtama'at fihi wa ta'assalat indahu wa lam yakun indahu ma yadfa'uha, kuma wannan abubuwa suka zamto asali a tare da shi, ya zamto ɗabi'arsa sun bi jininsa gaba ɗaya, ba shi da wani abu wanda zai kore ko zai tunkuɗe masa waɗannan abubuwa. To yayin da suka tattaru suka tabbata gabawa, kuma ba shi da abin da zai kore masa wannan abubuwa, fa inna haza ala dinihi qudurati. To wannan irin wannan mutumi a ɓangaren abin da ya shafi addininsa akwai hatsari. Li'anna al-imana yadfa'u hadhihi sifat, domin inda da imani, shi imani shi yake tunkuɗe waɗannan sifofi, wa yadriduha wa yamna'ul abdu minha, wa yamna'ul abda minha. Sannan kuma wannan imani shi yake tunkuɗe waɗannan sifofi, sannan yake kore su ga bawa. Wa yamna'ul abda minha, yake kore kuma bawa, ko kuma yake hana bawa daga aikata su. Inda wannan tasirin imani a cikin zuciya, to sai ga ya kore wa bawa waɗannan abubuwa. Fa iza lam yakun inda al-abdi ma yadfa'u bihi hadhihi sifat wa yamna'uha min al-wuqu'i minhu, fa inna hadha dalilun ala riqati ad-dini wa ittisafi sahib hadha al-amri bi awsafil munafiqina. Yace idan ya zamto ko kuma idan bai kasance ga bawa akwai abin da zai tunkuɗe masa waɗannan sifofi ba, ya hana shi wajen afkawa cikinsu, to wannan dalili ne akan raunin addini da kuma sifantuwa da wannan bawaye da sifofi wanda suke na munafikai. Wa yuksha ala dini, kuma ana jin tsoro ga addininsa saboda yanda ya sifantu da waɗannan sifofi na munafikai. Wala takadu tajtami'u hadhihi sifat wa tastahiqu amana illa fil munafiqi al khalis. Mala yake cewa ba za a iya samun waɗannan sifofi gaba ɗaya sun tattaru ga mutum ba sai wanda ya zama to munafiki tsantsa, allazi laysa indahu imanun yadfa hadhihi sifat, wanda a tare da shi babu imanin da zai kore masa waɗannan sifofi. Amma al-imanu idza wujida fi wujuhihi ko fi wujudihi yadfa'uha, wa kullama qawiya kana dafa'uhu laha aqwa wa amkanu bihasbi quwwatil iman, bihasbi quwwati imani ash-shakhs. Malaiki cewa yayin da aka ce shi imani an same shi, aka same shi, to shi zai tunkuɗe, zai kore waɗancan sifofi. Duk lokacin da ya zamto imani ya yi ƙarfi a cikin zuciya, to shi ne zai zamto gwargwadon yadda zai yi ƙarfin da zai kore irin waɗannan abubuwa, gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon yadda zai kore wa bawa munanan ɗabi'u, gwargwadon yadda kuma zai tabbatar da waɗannan kyawawan ɗabi'u ga bawa, gwargwadon ƙarfin imani ga mutum, gwargwadon yadda zai tasiri a gare shi. To shi yasa manzo Allah ya ce arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisan, li'anna al-munafiqina ijtama'at fihim hadhihi sifat, domin su munafikai waɗannan sifofi sun tattaru a tare da su. Sannan wa asbahat hiya dinuhum fi ta'amulihim ma'an nasi, sai aka waye gari sai ya zama to shine ma addinin su. Aka ce addini abin da mutum ya ɗabi'anta da shi, abin da mutum yake aikata, ya zama to ya riƙe shi a matsayin aqidarsa, ya riƙe shi a matsayin ɗabi'arsa. To sai a ce wane ya waye gari da ɗabi'a kaza. To su munafukai wannan shine abin da suke addini a kansa wajen mu'amalar su tare da mutane, al-kadhib wal khiyana wal gadar wa adamu mura'ati huquqil akharin wal fujur fil kusuma ila ghairi zalika min awsafi haula'i zamima.
Yace ta hanyar yin ƙarya, mada sun sifantu da yin ƙarya wajen mu'amalarsu da mutane, kowa ya san su da wannan ƙarya, sai su yi maka ƙarya ba tare da sun ji komai da ɗara a cikin zuciyarsu ba, wannan bai dame su ba. Wannan sifa ce ta munafukai, da kuma ha'inci da karya alƙawari da rashin kiyaye haƙoƙin wasu mutane wanda suke ba su ba, da fajirci a lokacin da aka yi kusuma, su ƙetare iyaka, su yi saɓo, su yi abin da suka ga dama, da wasu waɗannan daga cikin sifofi wanda suke ababen zargi. To sai ya ce kana munafiqan khalisan wa man kana fi khasla, ma'ana wa man kana fi wahidatu minhunna kanat fi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Idan ya zamto akwai ɗaya daga cikin waɗannan sifofi ga mutum, to har yanzu dai yana da wata ɗabi'a ta munafunci har sai ya barta. Kanat fi khaslatun minan nifaqi, ka an yaqula indahu kadhib aw indahu gadar aw ba'dul gadar aw adamil wafa'i lil amana aw al wafa'i bil wa'd. Yace kamar misali a ce ya kasance a wajen mutum akwai ƙarya, kawai shi ɗabi'a sa maƙaryaci ne, ko kuma a tare da shi akwai karya alƙawari, ko kuma wani sashi na karya alƙawarin, ba koyaushe yake karya alƙawari ba, wani lokacin ya karya alƙawari, wani lokacin ya cika alƙawari, ko kuma rashin cika alƙawarin amana, ko kuma rashin cika alƙawari da aka yi da shi lokaci kaza za a yi kaza za a yi kaza. Fa iza wujida fil insani shay'un min hadhihi al-khisal faqad wujidat fihi shu'batun min shu'abil nifaqi. Malaki cewa idan aka samu a tare da mutum wani abu daga cikin waɗannan ɗabi'u, to haƙiƙa tabbas an samu a tare da shi wani yanki daga cikin yanki na wannan munafunci, hatta ya da'a har sai ya bar shi gaba ɗaya. Ya'ani la tazabu anhu hazihi shu'ba illa bi tarkiha laha. Aka ce waɗannan ɗabi'u ba za su tafi tare da shi ba har sai ya bar su gaba ɗaya. Shi yasa ya ce hatta ya da'aha, har sai ya bar su gaba ɗaya. Ya ce haza fihi da'awatun liman wujida fihi shay'un min hazihi sifat an yubajira ila tarkiha. Wannan da ya ce wannan nukuda da manzo Allah ya ce hatta ya da'aha, a cikin su akwai kira ga wanda aka samu wani abu tare da shi daga cikin waɗannan sifofi akan yayi gaggawa zuwa barinta wannan sifa din. Shi yasa ya ce hatta ya da'aha. Haza fi isharatun ila al-mubadarati litarki hatta yatakhallasa al-insanu al-muslimu an-nasihu ila nafsihi min awsafil munafiqina. Yace a cikin wannan hatta ya da'aha din, a cikin sa akwai ishara nuni kenan zuwa wajen yin gaggawa ga barin wannan ɗabi'a har ya zamto mutum ya keɓanta ya tsarkaka, mutum musulmi wanda yake nagari ya tsarkaka daga waɗannan abubuwa, ya tsarkake ransa da ɗabi'unsa daga cikin waɗannan sifofi na munafukai. Wa man allazi yarda li nafsihi an yakuna muttasifan bi sifatil munafiqin. Mala ya ce yake ya tambaya yake cewa waye zai yarda a ce yanzu ya siffanta kansa ko ya siffantu da sifofi daga cikin sifofin munafukai? Babu wanda zai so wannan, a ce mutum yana ji yana gani ya sifantu da sifofi na munafukai. Wali haza al'aqidu idza alima bi sifati annaha min sifatil munafiqin. Yace saboda haka mai hankali idan ya san cewa wannan sifa tana daga cikin sifofin munafukai, wa annaha mimma zammahu Allah wa zammahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kuma tana daga cikin abin da Allah ya zarge ta, sifar da Allah ya zarga, kuma tana daga cikin sifar da manzo Allah ya zarge ta, fa innahu yubadiru ila tarkiha wal bu'd anha hatta la yakuna fi shu'batun min shu'abil nifaqi. To a wannan lokaci zai gaggawa zuwa barin waɗannan ɗabi'a ko wannan ɗabi'a da kuma nisantar ta har ya zamto a tare da shi babu wani yanki daga cikin yanki na cikin alama ko ta munafunci daga cikin yankin wannan munafunci. Daga ƙarshe duba da lokaci, abin da za mu tsaya a kansa shine summa zakara alaihi salatu wassalam hazil kisalul arba'. Sannan sai manzo Allah ya ambaci waɗannan ɗabi'u guda huɗu. Bayan an ce wanda ya zamto a tare da shi akwai wannan abubuwa guda huɗu zai zamto tsantsar munafiki.
In ya zamto akwai ɗaya a tare da shi, to har yanzu dai akwai wani yanki na wannan munafuncin, har sai ya barta daga cikin wannan yankin da aka samu guda ɗaya. To waɗannan sifofi su ne azala ya ce iza'atu mina khana, idan aka amince masa sai ya ha'inci. Wanda ka aminta da shi baka tunanin zai ha'ince ka, sai ga ya ha'ince ka. To wannan alama ce ta raunin imani, alama ce ta munafunci. Ka aminta da mutum sai ya ha'ince ka, wala Allah ɗanka ne sai ya ha'ince ka, kaninka ko yayanka, matarka ko miji ya ha'inci matarsa. Kaga wannan al'amari ne wanda yake mai muni, wanda zaka aminta da shi ya ha'ince ka, baka tunanin ha'inci a tare da shi, to amma sai a samu wannan ha'inci. Na biyu, wa iza hadasa kadhaba, idan zai yi zance sai yayi ƙarya. Inda za a yi hira da shi, za a tattauna da shi, sai ya cakuɗa da ƙarya. Ba zai taɓa yin zance wanda yake asali na gaskiya ba. To wannan ita ma ɗabi'a ce mara kyau. Wa iza ahada gadara, sannan kuma idan yi alƙawari sai ya saba wannan alƙawarin, baya cika alƙawari. Wa iza khasama fajara, haka kuma idan yayi kusuma aka jayayya da shi ko sa'in sa da shi, sai yayi fajirci. Wa hadhihi kisalul arba allati zakaraha sallallahu alaihi wasallam hiya minan nifaqil amali. Waɗannan ɗabi'u da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su suna daga cikin nifaqul amali, munafincin aiki. Domin akwai nifaqul itiqadi, akwai munafunci wanda yake na zuciya. Munafuncin kala-kala ne. Munafuncin zuciya shine zuciyar mutum ba kyau, ba imani, zai bayyana saɓanin abin da yake cikin zuciyar, ya nuna yana ya yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma zuciyarsa ba yana ma'ana baya ƙaunar Allah, baya ƙaunar manzan Allah. To shine mafi hatsari kenan, wanda lokacin Annabi sai aka samu wannan a Madina. Kaga a lokacin da ake Maka duk ba a samu waɗannan abubuwa ba, sai da aka koma Madina aka fara samun munafunci da kai komo da shugabannin munafukai din, su yi wannan, su yi wannan. To a nan sai malai yake cewa wannan munafunci ne wanda yake amali na aiki, a aikace. Idan mutum ya aikata sai a ce wane ya zama mutum munafiki na aiki kenan, a aikace ɗabi'unsa su suka nuna wannan ɗabi'u na munafukai. Li'anna nifaqa nifaqani, shine muka ce nifaqun itiqadi wa nifaqun amali. Na farko, a nifaqul itiqadi yakhruju sahibahu min millatil islam. Shi munafunci na zuciya yana fitar da ma'abocinsa daga addinin musulunci. Wayan qalibuhu wayan wana wayan qiluhu min kudurati dini, min ma'ana min hazirati dini, fa huwa yawmal qiyama fi darkil asfali minan nar. Zai fitar da shi daga cikin da'ira ta musulunci a ranar alkiyama, ya kai shi zuwa darkil asfali minan nar, can ƙasa ƙasa na wuta. Shine munafunci wanda yake na zuciya irin na su Abdullahi bin Salul kenan, Abdullahi bin Ubay bin Salul. To kaga shine shugaban munafikai. Wa nifaqul itiqadi huwa an yazhara ma yubdinu. Shi kuma yawa munafunci wanda yake na zuciya shine mutum ya bayyana abin da ya ɓoye, ya zaharul iman wa yubdilul kufur, ya bayyana imani ya ɓoye kafirci, ya zaharul salahi wa yubdilul fasad, ya bayyana nagarta ya ɓoye barna, ya zaharul khair wa yubdilul shar, ya bayyana alkhairi ya ɓoye sharri. Allah ya ce game da munafukai wanda suke munafukai irin munafuncin su na itiqadi kenan wanda suka kudurce, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza kalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun. Wata ayar, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Waɗannan mun yi bayani a baya irin wannan ayoyin da ma'anarsu. To a taƙaice dai duba da lokaci, wannan yana daga cikin wani yanki daga cikin wannan munafunci. Akwai ƙarin bayani, za mu ci gaba insha Allah lokaci na gaba. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah ya shirye mu, Allah ya gyara ɗabi'unmu, munanan ɗabi'u da abubuwa marasa kyau Allah ya kare mu, Allah ya shirye mu. Waɗanda suka mutu Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu. Idan mutuwa ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.